Rayuwa ta yau da kullum, maza da mata miyo kulawa.
To jama'a, assalamu alaikum, kuma barkanmu da wannan wata mai alfarma, watan Ramadana. Da fatan dai muna nan muna zunzura addu'o'i, muna roƙon yafiya, muna roƙon afuwa, masu son arziki suna roƙon arziki, masu son nerori da daloli da ko menene ma suna roƙo, masu roƙon lafiya suna nan suna roƙo. Duk abin da dai kake nema wurin Allah, wannan wata shine ka dage ka nema. To alhamdulillahi, dandalin na naku ne mai farin jini, Daily Life Issues with Amina and Adama, wanda ke zo muku daga nan Queen Amina TV. A yau kuma kafin mu je gaba, kun dai sani Najeriya ce a gabanmu, Arewa ce a gabanmu. To kafin mu garzaya, bari mu juya ragamar magana zuwa wurin malaman nan mai azumi. Malama mai azumi, ya kike?
Lafiya lau, alhamdulillahi. Jama'a, barkanmu da haka. Muna fatar komai yana tafiya daidai. Ubangiji Allah ya ba mu lada a duk abin da muka ayyukan da muka yi da kuma abin da muka dosa, Allah ba da nasara. To kada dai ku manta garzayawa shafukan nan namu, YouTube, Facebook da Instagram, domin ku yi subscribing, ku kalli duk abin da kuke so ku kalla, ku baje ku ji daɗin ku. Daily Life Issues with Amina and Adama taku ce.
To masha Allah jama'a, barkanmu da dawowa daga wurin Malama Adama. To kamar yadda kuka sani, maudu'in nan namu na yau kuma yana da wani salo ne na daban. Amma kamun nan, kun tanadi shayi, kofuna in ji karau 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 na kofuna. Malam Almuhandis, ka tanadi shayi? To bari mu je mu ga shirin da aka yi na shan shayi, sai mu dawo kafin mu ji ko menene maudu'in namu. Ku dakace mu.
Kamfanoninmu duk su dawo aiki ta yau da kullum domin inganta rayuwa ta matasa. Ta yau da kullum mata mu riƙe sana'a mu ma ta yau da kullum domin kula da martabar mu ta yau da kullum. Matsaloli na rayuwar mu mu gyara ta yau da kullum martabar mu ta dawowa ta yau da kullum. Rayuwa ta yau da kullum kira take yi gare mu al'umma. Mata har da matasa, kira muke yi domin a yo gyara. Rayuwa ta yau da kullum, shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku, ku yo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, ku yo duba.
To jama'a, barkanmu da dawowa, da fatan an sha ruwa lafiya kuma an kurɓa shayi. To masha Allahu. A yau maudu'in namu shine mai taken a cikin watan Ramadan. A cikin watan Ramadan. Malama Adama, kin ji wannan maudu'i? Kai, sai na ji ya mun Wallahi.
Ya daɗi. Sai kuwa.
To jama'a, kamar da kuka sani dai, muna cikin watan Ramadana. Akwai watan Ramadana, wata ne mai hidima, hidindimu da yawa da kan faru a cikin watan Ramadan. Saboda haka muka ce bari mu ɗan tsakuro wani gefen mu yi magana. Kun dai san kullum muna ƙoƙarin neman inda akwai 'yan mishkiloli kuma mu yi kira saboda a gyara don ayyukan namu su tafi a daidai. To Malama Adama, ni na ce ba. Idan tun kafin watan Ramadan ya zo, tun cikin watan Sha'aban, za ki ji malamai suna ta faɗakarwa. Ana ta har programs ma ake yi ko? Kan azumi, ana gaya ma mutane gashi gashi, ku shirya, watan Ramadana ya zo. Wasu ma suka yi azumi a watan Sha'aban ko? Wa'anda suka ji suna iyawa, wasu kuma ba za su yi ba, za su dai shirya ma Ramadan ɗin. To a cikin lakcocin nan da malamai ke yi, tun da muke ƙanana dai, tun tashin mu, za ki ji kowane Ramadan in ya zo suna faɗin nau'o'in mutanen da ke azumi da waɗanda ba sa yi. Za su faɗi cikinsu akwai matafiyi, wanda shi yana iya aje azumi sai in ya kai ya ranka ko? Yawwa, wasu kuma sukan ji suna iya su yi. Amma in ka ji baka iya, kana iya ajiye, ba laifi ba ne. An yarda haka na da haka na a addini. Akwai mata masu shayarwa, akwai mata waɗanda suka haihu, akwai masu ciki. Su ma in mutum ya ji bai iyawa, wasu sun yarda da ya bari, wasu kuma sun yarda kawai kada su.
Su yi. Akwai mata masu al'ada, in suna al'ada lokacin su ba za su yi azumi ba. Akwai marasa lafiya, su ma ba za su yi azumi ba. Akwai ma waɗanda suka tsufa, tsoho in ya tsufa bai iya azumi ba, a ɗora mishi ba, ba zai yi azumi ba. Akwai masu ciwon ulcer ma, eh, masu ciwon ulcer waɗanda abin yana da ɗan tsanani idan ba su, kuma duk an tanadar da kowa ga abin da zai yi, ba a bar shi haka nan ba, in kana da wannan ga abin da za ka yi. To inda nake so in dosa kenan, an san cewa a watan azumi ba kowa ke azumi ba.
Ƙwarai, ba kowa ke azumi.
Za a samu waɗanda ba sa yi. To Malama Adama, me yasa a watan azumi in aka ga mutum bai azumi sai ya zama matsala?
To wannan kuma sai in ce son rai ne ko? Ai duk musulmi dai ya kamata ya sani.
Ai wannan ya wuci son rai, Malama Adama.
Gaskiya.
Sabida yadda ake yi ma mutane ca idan aka ga mutum bai azumi, abun yakan ɗaure min kai. Kin ga mutum, na sha gani ba sau ɗaya ba, za ki je gadon asibiti, Adama, idan kika kai ko wani abu ya kai ki asibiti, ko ya Allah rashin lafiya ne ko wani abu, ko kin je ziyara, wallahi za ki ga mutum kwance akan gadon azumi, akan gadon asibiti, amma yana azumi. Wannan ya ta'allaka ne da tsoron kada a ga laihin shi Eh, amma in ba haka ba, a hukunce ina ne mutum na kan admission kan gadon asibiti, me ya haɗa shi da azumi?
kada ya ci a ce.
Eh? Sannan jama'a, sanin ku ne fa mata muna al'ada kowane wata. Kuma sanin ku ne, lillahi ma fi samawati wal ardi, Allah nan da ya halicce mu shi ya ce muna idan muna al'ada mu aje azumi, kada mu yi azumi. Duk wanda ta yi azumi da jinin al'ada ta san ta ɓata lokacinta ne, an ɗauke mata shi sai ta gama sannan ta ranka shi. To ya za a yi, malam, ka ganni cikin gari don na ci abinci lokacin watan Ramadan sai in zama abin kallo? Ranan nan a garin Kano mun shiga kasuwa cikin watan azumi. Wasu mata ƙishin ruwa, ana cikin zafi. Suna jin ƙishirwa, muna cikin shago da su, wallahi guda kamar ta suma. Sai aka ce, to ya ne azumin nan ya dame ki? Sai ta ce ai ba ta azumi. A samo miki ruwa? Ta ce eh. Lokacin da aka kawo ruwan, daidai ta tashi za su wuce. Sai ta ce ai yanzu yadda ma za ta sha ruwan shine matsala. Tana tsaye bakin shago, sai kawai ta sa ruwan a hijabi.
Cikin hijabi.
Sai ta yi haka sai ta sha. Kawai wasu matasa daga hango ta daga can suka dinga ihu, ruwa ana sha cikin hijabi, ihu.
Bayan musulunci dama cewa yayi ka saya ko?
A nan cikin wallahi.
To idan suka ga ka sayan kuma.
Ki tsaya, Malama Adama, tun ni tun tashi na ban taɓa ganin inda addini aka ce ma a rubuce wai an ce a saya ba. An dai ɗauke maka azumi, amma mu mutane 'yan adam mun yadda ka ɗan saka ya saboda idon mai azumi. Kin gane? Ni ban san da wannan ba in an ce a saya, don in malamai na suna faɗi ban jin suna kawo wannan, amma na san a shawarci akan ce mutum ya saya. To me yasa za a mai da wannan abun na masifa na bala'i, a dinga tsangwaman mutane? Kawai da kaga mutum baka san lalurar shi ba, haka kawai sai ka aza mishi. Jama'a, ya kamata mu yi kira ga 'ya'yanmu da junanmu, mu gaya ma kanmu gaskiya. Bai yiwuwa ana hitowa ana wa'azi sannan muna aikata akasin abin da ake faɗa. Ko ba gaskiya ba? A dalilin hakan ne wani idan bai azumi, za ki ga in abun ya matsa mishi, zai je ya nemi wani wuri ya ɗan laɓe zai ci abinci. To kuma in aka gan shi ɗin kuma ya laɓe yana ci, sai ya zama matsala. Sai kuma a ce ai daman bai azumi, yana ɓoyewa yana cin abinci. Sai ki ga mace ta fito ba ta azumi cikin gari, kila wata hidima ta kai ta ko cefanen gidanta, ta yini, Malama Adama, cikin yunwa, kuma ba azumi take ba. Kun tilasta mata yin abin da Allah bai ɗora mata ba. To wannan bai dace ba, kuma muna kira ga mutane. Ibadan nan dai ba kowa ake ma ba, Allah ake ma. Kuma Allah shi da ya jero dalilansa ya ba da nau'in mutanen da ba sa yin wannan abun ya ɗauke musu, shi ya sani. Wani ma zai nuna maka yana azumi, kila baya yi, yana can cikin gida ya ci ya koshi sannan ya fito. Allahu a'lam. In mutum ya yi don kanshi, amma bai kamata a ce muna da ilimi ba, mun san ka'ida, mun san akwai wannan provision ɗin a cikin addininmu, sannan idan muka ga mutum ya faɗa cikin wannan nau'in sai mu dinga yi mishi ca.
Wannan bai kamata ba. To jama'a, kar ku manta dai, Daily Life Issues ne with Amina and Adama, inda muke tattauna yau akan maudu'in mu mai taken a cikin watan Ramadana. A cikin watan Ramadana hidindimu ne da yawa. To bari dai tun da ne yanzu an riga an sha ruwa, bari mu je mu ɗan kurɓa shayi da mai, Malama Adama, mu ɗan tauna dabino ko? Mu ɗan tauna dabino sai kuma mu dawo. To ku dakace mu, jama'a. To jama'a, barkanmu da dawowa. Kada mu manta muna kan dandalin nan namu Daily Life Issues with Amina and Adama, inda muke tattauna maudu'in mu na yau mai taken a cikin watan Ramadana. Yawwa. To mun kwana a inda muke magana akan yadda ake tsangwaman mutane waɗanda in an ga an ci karo da su ba sa azumi, kuma ba tare da sanin lalurar su ba, ƙila suna da lalura, sun faɗa cikin nau'in mutanen da aka ce an ɗauke ma azumi, ya Allah gaba ɗaya ne ko zuwa wani lokaci su rama, Allahu a'alam. To Malama Adama, na san ba za ki rasa abin da za ki faɗa ba ke ma. To bari mu ji ta gefen ki, ko kina da wani abu da kika hango game da watan Ramadana da ake yi wanda kike son ki magana a kai?
To, bismillahir rahmanir rahim. Akwai, bari in koma a cikin gidaje.
Na'am.
A ɓangaren maza. Mun san irin yadda mata suke hidima lokacin watan Ramadan. Da an ce miki garin Allah ya waye, an dinga kenan hidimar shan ruwa. A yi wannan, a yi wancan, a yi wannan, banda gyaran gida fa. Ga girki, girki kowa sani girki ba abu ba ne mai sauƙi, abu ne mai wahala. Mace da azuminta a baki za ta girka wannan, ta yi wannan, ta yi wancan, ta yi wannan.
Ga yara.
Ga yara, ta ji da wannan, ta ji da wancan. A lokacin da aka kammala girke-girken nan, mai gida ya zo ya zauna zai sha ruwa. In ya buɗe wannan, maimakon ko da dai ya ne dai ka sa albarka, ka nuna mata ta yi ƙoƙari. Amma wani sai ki ga a lokacin zai fara masifa. Ya aka yi wannan haka, wannan me zan yi da wannan, kaza kaza, me yasa za a yi wannan, kaza kaza. Ya kamata a ce ka jinjina mata wannan ƙoƙarin da ta yi. A gabana, ni ganau ce ba jiyau ba, a gabana na je gidan wata ƙawata lokacin daidai shan ruwa. Mijin ya zo ya zauna. Ta yi kunu da ƙosai, ta yi farfesu, ta yi fruit salad, ta yi me, ta yi me, ta yi, sannan ta yi abinci kuma ainihin abincin da za a ci bayan an gama shan ruwa a ciki ya sauka.
Na'am.
Duk ta yi abubuwan nan ta zo ta ajiye. Ya buɗe wannan ya rufe, buɗe wannan ya rufe, buɗe wannan ya rufe, can sai ya ce mata, ina doya da ƙwai? Sai ta ce ai na ga a maimakon doyan da ƙwai yau na yi wannan, na yi wannan, na yi wannan, shi yasa na ce kawai bari a ɗauke shi tun da ga soyayyen dankali, ga ƙwai, kunu da ƙosai. Wallahi tashi yayi. Wai ai tun da bata yi doya da ƙosai ba, bata yi komai ba. So duk waɗannan wahalan da ta yi duk a banza, wallahi ranan bai sha ruwa ba.
Ina ruwan ƙararrawa.
So duk wannan wahalan da ta yi ya tafi a banza. To ya kamata maza gaskiya su riƙa nuna ma mata suna ƙoƙari, su riƙa nuna, su riƙa appreciating, su riƙa godiya ga irin ƙoƙarin da suke yi.
Appreciate your women.
Ƙwarai. Su riƙa appreciating.
Haka.
In mace ta yi duk ko da bai daɗi ba, ka jure. Tunda abu ne na kullum kullum kullum, in bata same shi ba gobe za ta same shi daidai. So mutane maza su riƙa dubawa su abin nan, su riƙa appreciating ɗin matansu.
Mutum ma ya yi girki ma ba ɗanɗano.
Ba ɗanɗano.
Ƙaramin aiki ba ne.
Ga yunwa, ga ni.
Ƙwarai.
You see? So abun gaskiya ba sauƙi. So ya kamata abin nan. So sai kuma taimakon juna lokacin azumi.
Na'am.
An saba kira ga masu kuɗi, masu arziki, hali da shuni, a taimaka ma talaka, a taimaka ma talaka, a taimaka ma talaka. To ni kuma yau abun akan talakawa ya juya. Muna kira ga talakawa 'yan uwanmu.
Sauyin yanayi.
In dai har za ki ɗaura girki, in har kina da abun da za ki ɗaura yau akan wuta, to ki tuna cewa akwai wadda ba ta da na ɗorawa.
Ƙwarai.
Duk yadda naki yake ya ba daɗi da daɗi, da yawa ba yawa, ki ɗan tsakura, ba za ki rasa ta ba, tana nan kusa da ke. Ki ɗan san mata, ita ma ta samu ta sa a baki. So mu taimaka wa junanmu talakawa. Ina masu kuɗin idan suka taho taimakawan, talakawan suke taimakawa.
Na'am.
So kuma talakawan akwai waɗanda taimakon masu kuɗin bai kaiwa. Ku idan ya kawo gare ku kuma sai ku miƙa.
Ya kai ga wasu. Don haka wa mu talakawan sai a riƙa taimakawa. Eh, watan Ramadan ne, duk abin da ka ba da baya kaɗan. In dabino ne kina da ƙwara 10 kika ba da ƙwara biyu, daidai ne, kin taimaka. Saboda akwai wanda bai da ƙwara biyu. Yawwa. To wannan shine. Sai kuma to ranku shi daɗe 'yan NEPA.
Wai, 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 wai.
Ina so yau in kira ga 'yan NEPA. Wallahi in kika lura, ban sani ba in kin lura. So da dama lokacin azumi, sai ki rantse da Allah kamar cikin 'yan NEPA nan babu musulmi a cikin su.
Ko guda.
Da kin ji an ce Allahu Akbar na shan wuta, NEPA ta ɗauke wuta. Haka za a yi ta dumame cikin duhu, a yi ta dulmaya a cikin duhu, ana ƙoƙarin hada-hadar shan ruwa cikin duhu.
Haka halin su yake.
Da zarar an ce miki Allahu Akbar na abun nan na sahur.
Na sahur.
Sai ki ji ɗif an ɗauke wuta.
Ɗauke wuta.
To na rasa abin da ya sa, me yasa?
Kamar ana adawa.
Wallahi me yasa sai lokacin azumi ne NEPA suke irin wannan abin? Me yasa? In ma shift ne sai ku yi adjusting, ku san inda za ku saka shift ɗin naku. Ku taimaka ma bayin Allah masu azumi. Saboda Allah muna buƙatar wutan nan. Eh, to shi wannan.
Kila akwai wasu aljannu a tsakaninsu da suna kwana ba sa tashi sai lokacin sahur da shan ruwa. Lokacin ne suke tashi. Don abun mamaki ne a ce irin haka na faruwa. Ko wanda ba musulmi ba, ya kamata a ce yana da hankali, bai kamata ya yi haka nan ba. Don akwai waɗanda ba musulmi ba kuma sukan bi ma su yi azumin.
Sosai.
Za ki ga sun yi azumin tare da mu, ko?
Sosai.
Yawwa, mu sha ruwa tare, mu ji daɗi tare, ai ba wani abu ne, su ma suna da irin nasu azumi. So mutum ya zo yana irin wannan abun lokacin da mutane ke ibada. Ko ka shekara nawa kana ɗauke wuta ga sahur da shan ruwa, ba zai taɓa sa wani ya ƙi yin azumi ba.
Shi ne
Ba zai hana kowa yin azumi ba, zai hana ibada ba. Iyaka kawai ka takura mishi da wannan hasken da bai samu ba, amma ibada nan za ta ci gaba wallahi. Sannan kuma akwai ƙorafin wai suna haɗa baki da masu ƙanƙara. Ni ban sani ba ko gaskiya ne. Amma duk abin da mutane suka ce, kun gani dalili ne kan kawo dalili. Ana ƙorafin cewa masu aikin NEPA suna haɗa baki da 'yan ƙanƙara, suna juya wutar zuwa can saboda sauran mutane kada su samu ƙanƙara a gidajensu, dole sai sun sayi wancan. To mu ba mu sani ba ko haka ne, amma dai muna kira gare ku da ku da masu ƙanƙara, in har akwai wannan, to da Allah ku ji tsoron Allah, ku bari. Takura ma ɗan adam a lokacin ibada bai sa ka samu komai. Ko ka samu kuɗin nan kamar aikin banza ne, ba za su yi albarka ba, saboda baka same su akan hanyar da ya kamata ba. To ya kamata mutane su san cewa kyautatawa, idan ka ga mutum cikin yanayin da ya kamata ka kyautata mishi, ka kyautata mishi. Kuma kyautatawa ba wai sai ka ɗauki abin ka ka bayar ba, akan aikin ka kana kyautatawa. Irin wannan abun da 'yan NEPA ke yi bai kamata ba, dole mu fito mu gaya muku gaskiya don muna son ku gama lafiya. Ku daina kai kanku wuta don kuna aikin wuta. Ba an ce wai don kuna aikin wuta ba ku ƙonanni ne ko menene, amma kuna iya abin da zai kawo muku ƙuna, ku ƙarata a ƙonannin. Don haka ku ji tsoron Allah, ku riƙa kyautata ma bayin Allah. Ba lokacin azumi kawai, ko lokacin da ake Kirsimati, 'yan uwanmu Kirista ke Kirsimati, kar ku yi musu irin wannan. Ana buƙatar haske, ku bar mutum da abin da yake yi, abin da ya yarda da shi, amma kada ka takura mishi. To jama'a, kada ku shagala dai. Daily Life Issues ɗinku ne dai with Amina and Adama, inda muke tattaunawa a maudu'inmu na yau mai taken a cikin watan Ramadan. A cikin watan Ramadan. To bari mu matsa mu je mu yi sauri mu sha ruwa kafin mu kurɓa shayi kafin mu lokacin tarawih ya zo ko? Ku dakace mu. To jama'a, barkanmu da dawowa dandalin nan naku mai farin jini, Daily Life Issues with Amina and Adama, inda muke tattaunawa yau akan maudu'in mu mai taken a cikin watan Ramadana. Na'am, mun kwana inda muke kira ga mutane su yi yadda ya kamata, mun kuma muka tsaya a inda muke magana ga 'yan NEPA ko muna kiran su ya kamata su daina irin wannan ɗabi'a, su daina yin Ramadan special. Allahu akbar karab. Allahu akbar karab. Eh, sun gama shan ruwa karab. In ji ɗan Bello ko?
In ji ɗan Bello. Ƙwarai ko, dan na yanzu ma na suna
Tun da yayi na yi zaton ko su ɗau hannu su bari, amma ban ga sun bari ba. Malama Adama, me za ki ce abu na gaba?
To, abu na gaba shine kira ga 'yan kasuwa.
'Yan kasuwa, gashi zane su, zane su.
'Yan kasuwa, kun gani ko kun ga an bani bulala.
Eh, ana cikin watan Ramadan.
'Yan kasuwa.
Ɗai musu ɗahiri.
Dan Allah 'yan kasuwanmu a taimaka, duk da mun san yadda abubuwan suke. Kuma kuna iya naku ƙoƙari, don in ba da ku ba babu inda za mu je mu saya.
Na'am.
Kuna taimakawa sosai. Amma don Allah don Annabi, irin wannan ɗabi'un nan da kuke warewa kuna yi lokacin watan Ramadan, in ya zo wani Allah Allah yake lokacin Ramadan yake yin kuɗi a zuga tsada, tunda an san dole dole sai an zo an sayi. Da Allah 'yan kasuwa a ji tsoron Allah. Musulunci ya yi hani ga tsawwalawa, a tsananta farashi, a tsananta farashi, babu kyau. Don Allah yanzu mutane ana cikin wani hali, duk da mu ma mun san kayan naku ba a sauƙaƙe kuke samuwa ba, amma duk da haka nan akwai yadda za a yi a ɗahirta. So a riƙa ɗahirtawa don Allah, farashin nan in watan Ramadan ya zo a sassauta, a saukar da shi saboda talaka shi ma ya samu ya yi azumi cikin abin nan sauƙi da kwanciyar hankali. Yawa sai kuma kira ga al'umma gaba ɗaya, ɗazu na kira akan talaka da su ma su riƙa taimakawa juna. Al'umma gaba ɗaya, manya da yara, babu ƙarami babu yaro, in dai kana da shi, kana da abin da zaka iya baiwa, to don Allah ka yi ƙoƙari. Akwai inda suka yi budget a wannan watan Ramadan, na yi budgetin zan yi sadaka leda pure water ƙwara biyu, wani zan yi sadaka pure water 30, wani zan yi 50, wani zan yi pick up ɗaya ma, wani zan yi kwanon dabino ɗaya, wani zan yi 30, wani zan yi, to duk dai da gwargwadon hali don Allah a fitar, in dai kana da abu ka fitar, saboda taimakon ya yalwata ya bi ko ina, a taimaka wa juna.
Kamar da ake yi a Saudiya kenan. Za ki ga karama karama. Ƙananan yara ba da karama.
Ƙananan yara Suna fitarwa.
Sai a packaging ɗin shi zai kyau.
Ƙwarai.
Eh, ni da na san akan yi abinci nan, akan yi abinci a gidaje, mutanen mu na ƙoƙari sosai. Za ga ana abinci a je ana ci da, amma ni ban saba gani ana irin wannan karama a Najeriya ba, kamar a sa a cinyar kaza, kaza zalla, a sa ayaba guda, a sa juice, duk cikin leda ɗaya a yi packaging. Kaga abun gwanin ban sha'awa, masu tafiya, matafiya, a je kamar gareji ana ba su a cikin mota. Saboda in shan ruwa ya same su. Duk za ki ga ana wani ɗan dabino ko duk a haɗa su haka a package.
Ƙwarai, saboda na kan hanya. Za ka ga wani fes fes. Za ga wani fes fes ya sha shadda a fito. Wallahi bai da ko sisi.
Haka.
Kaka ce wai ai wannan da gani alamu akwai shi, wancan da gani babu. Shi yasa Saudiya zaki ga babu ruwan su. Duk wanda ya biya wuce dai ga karama.
Shi yasa ran nan ga an ba Dangote an miƙa
Babu ruwan su ko babu ruwan su ko gwamna ne ke wuce, babu ruwan su, basu ma san waye shi ba. Shi dai zai ɗauka, shi ya rage gare shi, in bai buƙata ba zai karɓa ba. In yana da buƙata kuma zai karɓa. To kada ku ga mutum tattata su ce ai wannan baya buƙata, bari mu je mu nemi buƙata. Ku taya, da rashin tayi aka ce akan bar Sai ka wuce mabukaci ka je ka ba wanda bai buƙata.
Akan bar Ƙwarai, wanda bai buƙata.
Gani sannan sai ki ga mahi yawa an fi mai da hankali ga mabarata. Mabarata, mabarata.
Haka.
Ga mabukata dama an ce mabukata daban, mabarata daban.
Ƙwarai ko.
Shi ma mabaraci kullum cikin bara yake. Kuma yana can ya tara, yana da shi. Da bai da shi ci da kullum dai sai yayi baran nan. Mabukaci kuma bai da shi yana buƙata. So idan ka ce wa a dole kai mabarata kawai zaka riƙa ba, to fa akwai masu buƙata ka bari gefe.
Ka ba su gefe.
So sai a riƙa kwatantawa da
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ko a masallaci haka ma. Eh, mutane suna ƙoƙari, amma ko a masallaci zaka ga wani gashi nan ya zo lafiya lau, amma ƙila matafiyi ne, bai da gida a nan, ko kuma gashi nan dai daren dam da ɗan tumbin shi, amma wallahi ƙila ranar babu abin da za a ci a gida. Eh, amma za ka ga ya zo, kai kuma kana tunanin ya wane. Kai dai in ka zo a zamai a gaban shi kawai ka wuce.
Wallahi sosai.
In ma bai da buƙata zai ɗauka ya ba wani.
Asibitoci zaki ga waɗanda ke kwance asibitoci, wallahi zaki ga su ba su da abin da za su ci. Majinyatan da marasa lafiyan ba abin da za su ci. To asibitocin mu ma kada mu watsar, mu riƙa tunawa. In kana da abin da zaka shirya ɗan packet ɗin da zaka kai asibiti a taimaka, ko ba dole sai ka ba kowa ba. Mutum ɗaya biyu in ka ba ka rage.
Ƙwarai da gaske.
Sosai. So kada mu manta da asibitocin mu, a riƙa taimakawa mahaukatan mu, a riƙa taimakawa. Duk da lokacin azumi abin yana ɗan yalwata haka, Ƙwarai.
Masu taɓin hankali.
Ni ban ma san wallahi ya mahaukatan mu suke yi ba.
Allah ne su.
Dan kamar Kin ga mabarata easily za a ɗauka a ba mai bara. Shi mahaukaci yana zane bai san fa ya je ya baran ba.
Bai sani
Ba kowane mahaukaci ba ne ke da hankalin ya je ya yi tunanin ya je ya bara. Sai ki gansu, akwai wata mata, a wata mahaukaciya ban taɓa manta lokacin a Talata Mafara. Na ga ta ƙare Ta ƙare. Wallahi da gani kin san yunwa ce. Yunwa ce haɗe da ciwo, ciwon yunwa ce dama ciwon. Wallahi saboda ba a cika tuna su haka a ce a ba su abinci ko a ba su abin nan ba.
Haka ne.
To da Allah mahaukatan ma a sa su a cikin
Allah su waɗannan masu rashin lafiyar hankali, su ko da yaushe cikin azumi suke. Kada mu manta da su don Allah. Idan Allah ya ba da iko mu riƙa tunawa da su, muna taimakon su, ba sai a watan Ramadan ba. Ko da yaushe in ka ga mai ciwon taɓin hankali, don Allah ka samu wani abu ka yi mishi. Kuma ba kuɗi kawai ba, don kana iya bashi kuɗi bai ma san me zai yi da su ba. Amma ka bashi. Na taɓa ganin wani mutum inda ya tsaya ya parking, ya sayi biredi, ya sayi Coca-Cola mai sanyi, ya je kai ma wani mara lafiya ya bashi.
mai taɓin hankali,
Haka mutane suka dinga tsawa, Allah shi ma albarka, Allah shi ma, wallahi.
To cikin masu Allah shi albarka na akwai wanda sai da ya ga wannan ya tukuna abin zai zo mai a kai.
In ga miki da ya zo sabta ya fa, ya sabta yana haka kamar za a ƙwace, ya ruga da gudu ya yi cikin daji inda zai je ya ci. Da haka suna fama da yunwa sosai, mu riƙa taimaka musu da Allah. Kada mu manta, Daily Life Issues with Amina and Adama ne muke zantawa akan maudu'in mu yau mai taken a cikin watan Ramadana. Jama'a, ku ɗan taɓa mana mana. Kuma kullum muna kiran ku, ku yi mana subscribe in a YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, amma ba mu ganin kuna ƙoƙari gaskiya. Gashi kullum mu zauna mu cika baki da kumfa da waye, mu yi ta magana, mu je mu yi research da sauransu, haba mana. Ku abun nan ku ɗan motsa. Sai ku yi ta faɗa ma wasu wai suna shiririta kan TikTok, amma kuna kallon su. To wannan ai ya kamata ku kalle shi don abu ne, program ne mai kyau sosai. To kada a manta da a yi subscribing, a kalla kuma a yi comment dan Allah. A ɗan gaida mu, mu ma mu ɗan ji daɗi. To Malama Adama, me za ki ce musu?
Zan ɗora a inda kika tsaya, kada in ji kada in gani. Mutum ya je ya shiga YouTube, ya ga Daily Life Issues with Amina Adama, ya ga an sa subscribe, sai wani kauce ya tafi can ya je ya subscribe. Ya riƙa yin subscribing. Danna subscribe, in ka ga subscribe danna. Yawwa, a danna. A danna a ƙaru, mu ma mu ƙaru. Kai da ka danna ka kalla kai sharing za ka samu lada, mu ma mu samu lada.
Na'am.
To assalamu alaikum. A huta lafiya.
Rayuwa ta yau da kullum domin inganta rayuwa ta matasa. Rayuwa ta yau da kullum mata mu riƙe sana'a mu ma. Rayuwa ta yau da kullum domin kula da martabar mu. Rayuwa ta yau da kullum matsaloli na rayuwar mu mu gyara. Rayuwa ta yau da kullum mun zo. Martabar mu ta dawowa. Rayuwa ta yau da kullum. Rayuwa ta yau da kullum kira take yi gare mu al'umma. Mata har da matasa kira muke yi domin a yo gyara. Rayuwa ta yau da kullum shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media da zai zo muku ku yo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, ku yo duba.